Da abin da ya kumsa na wa'azi. Mala yake cewa inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa khafu fitana. Lalle Allah yana da wasu bayu masu wayo, masu kaifin hankali, wanda suka saki duniya, tallaqu dunya wa khafu fitana, sun saki duniya, sun ji tsoron fitina, sun nisanci fitinoni na duniya. Yace nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana. Sun yi dubi a cikin duniyan nan, da suka ga wannan duniyan ba wurin zama bace ga mai rayuwa, ba wurin zama bace matabbaci ga mai rayuwa. Ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufana. Sai suka mayar da wannan duniyar a matsayin teku, suka sanya ayyuka na gari, suka sanya ayyuka na ibada a matsayin bato, jirgin ruwa wanda zai tsallake su daga wannan tekun. Abinda wannan baiti na malam yake nuhi, kamar yana fassara muna ne athar wanda qila anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala alkayis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Wanda yake kowa hankali, wanda yake kowa dubara da wayo, shine wanda yake ƙoƙarin kilgon ayyukansa, yake ƙoƙarin yi ma kansa hisabi tun kamin a yi masa, yake kuma ƙoƙarin yin abin da zai tseratar da shi bayan ya mutu. Wannan shine wanda yake kowa wayo, wanda yake kowa hankali. Ashe ba shine wanda yake kowa wayo ba don saboda yana da dubara ta kasuwanci, dubara ta tara kuɗi. A'a, wanda yake kowa wayo shine wanda yake da dubara ta yanda zai iya yin ayyuka alkhairi, ayyuka na ibada. Shi sa ya tabbata athar na Ibn Mas'ud yake cewa ma nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin. Yace ban taɓa nadama akan wani abu ba irin nadamar da nake yi akan wani ne da ya zo gharabat fihi shamsuhu naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali. Yace ban taɓa yin nadama ba kamar nadamar da zan yi a wani ini da ya bullo, ranarsa ta bullo ta faɗi, wadda ita rana idan ta bullo ta faɗi to ajalin mutum ne ya rage, rayuwarsa ce ta rage. Yace amma ayyuka na ba su ƙaru ba, to ina haushin haka. Ma'ana dai abin da yake nihi, ranar da ta yi zamantowa mafi asara a gare sa ita ce ranar da bai yi ayyukan alkhairi masu yawa ba. Amma mu kuma ranar da ta yi zamantowa ta sharri a gare mu ita ce ranar da ba mu samu kuɗi ba. An gane ku? To magabata kishiyar haka ne. Allah ka ba mu ikon ya haka. Idan ba manta ba, har yanzu muna a cikin babu iftitahi salah, babin da yake bayani akan ladabi na fara sallah, ladabi na buɗe sallah. Mala ya ce haddathana Ahmad ibn Hanbal. Kenan muna tsakiyan babin ne, hadisi na 734. Haddathana Ahmad ibn Hanbal haddathana Abdul Malik ibn Amru akhbarani Fulayh haddathani Abbas ibn Sahl qala اجتمع أبو حميد وأبو أسيد وسهل بن سعد ومحمد بن مسلمة. Wannan sahabban gaba ɗayansu sun haɗu a wuri guda. Fa zakaru salata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ambaci sallar manzon Allah. Fa qala Abu Humayd miƙe gwiwowin, wa wattara yadaihi, ay wa awwaja yadaihi, shine ma'anar wa wattara, ya lankwasa hannayensa. Fatajafa an jambaihi, ya kuma nisantar da hannayensa daga ɓangarensa guda biyu. Abin da ake nufi shine idan mutum ya yi ruku'i, an gane ko, ba haka ba zai yi. Ana ganewa? Ana ganewa? In ka yi haka, karan hannunka yana game da me? Da jikinka. A haka za ka yi, shine ma'anan wa'autara. An gane ko? Sai ya lankwashe hannayen nasa suka rabu da ina? Suka rabu da ɓangarensa wannan guda biyu. Na Malam ya ce, qala ya ce thumma sajada, bayan ya ƙare ruku'i sannan yayi sujada. Fa amkana anfahu Sai ya ɗanfara hancinsa ya aje sa ga ƙasa, wa jabhatahu, da kuma goshinsa, wa naha yadaihi an jambaihi, kuma ya nisantar da hannayensa daga ɓangarensa guda biyu. Kenan kamar yadda a cikin ruku'i hannayenka zaka bankara su kada su game da jikinka, haka shi ma a wajen sujada zaka yi, kada su game da mi da jikinka, sai idan a cikin jam'i kake. Wannan kuma dan kada ka takura wa mutane, to zaka matse hannayen naka. Wa wada'a kaffaihi hadwa mankibaihi, kuma ya ɗora hannayensa daidai da kafaɗunsa. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan ya ɗaga kansa, hatta raja'a kullu azmin fi mawdi'ihi, har sai da kowanne kashi ya komo a wurinsa. Ya ɗaga hannunsa, ma'ana ya kabbara shine ke nuhi, ya yi tsaye har sai da kowanne kashi ya komo a wurinsa, hatta faraga, har sai da ya ƙare sallah haka yake yi. Thumma jalasa, sannan sai ya zamna, faftarasha rijlahu al-yusra, sai ya shinhiɗa ƙafarsa ta hagum, wa aqbala bi sadri al-yumna, sai ya fuskantar da sadri al-yumna, ma'ana a saman me yake da suna ƙafa ta hagum, ala qiblatihi, ya fuskantar da ita akan alqiblarsa. Domin in ka zamna ƙafarka ta dama idan ka lankwasa ta zaka gani samanta nan kinta shi yake kallon me, shi yake kallon alqibla, shine sadri al-yumna da yake ana. Wa wada'a kaffahu al-yumna ala rukbatihi al-yumna, sai ya dora tahin hannunsa na dama akan gwiwarsa ta dama. Wa kaffahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra, sannan hannunsa, tahin hannunsa na hagum ya dora sa akan me yake da suna gwiwa ta hagum. Wa ashara bi usbu'ihi, sai yayi nuni da ɗan yatsansa, ma'ana ya ishara ya riƙa kada ɗan yatsansa. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce rawa hadha alhadith, ya rawaito wannan hadisin Utbah ibn Abi Hakim an Abdullah bin Isa an al-Abbas bin Sahal, lam yadhkuri at-tawarruk, amma shi a wannan riwayar bai ambaci tawarruk ba, irin wannan zaman da ake na akan duwawu. Wa dhakara nahwa hadisi Fulaihin, sai ya ambaci kwatankacin hadisin Fulaih. Wannan sunan shi ma daga cikin sunayen da suke baki, ana gane da kyau ko? Fulaih, in ka samu ɗakana ka sami suna Fulaih, suna ne mai kyau, yana da ma'ana, kuma sannan mai sunan yana da tarihi, domin ɗaya daga cikin malaman hadisi. Wa zakara al-Hasan ibn al-Hurri nahwa jilsati hadisi Fulaih. Al-Hasan bin Hur ya ambaci makamancin zama na hadisin Fulaih wa Utba da hadisin Utba. A taƙaice wannan hadisi yana daga cikin ƙarin da muka samu shine idan kai sujada hancinka bai taɓi ƙasa ba, sujadar ka ba ta yi ba. Ana gane da kyau ko? Duk sujadar da aka yi hanci bai taɓi ƙasa ba, to sujadar nan ba ta yi ba. Shi goshi wannan ba a mabutun shi. Na kawo hanci ne don saboda ana samun wanda suke haka, kaga mutum ya yi sujada bai kai hancinsa a ƙasa ba. Hanci yana ɗaya daga cikin gabbai na sujada wanda in babu su babu sallah. Maliki haddathana Amr ibn Uthmana haddathana Baqiyatu haddathani Utbatu haddathani Abdullah bin Isa عن الأباس بن سهل الساعدي عن أبي حميد بهذا الحديث. يا باش لابار وانا حديث. قال أما رواية سيتي وإذا سجد، إذا من الله يسجد فرج بين فخذيه، ينا ربا سكان كتترونسا، غير حامل بطنه على شيء من فخذيه، بايا دور cikinsa akan komai na katattarunsa. Wannan dole sai an nuna shi, yasa wannan babin dole sai ana yi a aikace. Wa ya gane wannan maganar? Wanda ya gane shi muke sai nuna muna. In kuma kana jin nauyin nuna, ce muna ka gane sai mu gani.
Ana iya hannu ɗan buɗe su kaɗan ba tare da an mace wani ke dabara yana ba su fita daga cikin ƙarfin ciki.
Eh.
Koma dabara kaɗan.
Shi nan aka ce manzon Allah yana raba cikinsa da katattarunsa, kenan ba a ma ka zance hannuwa ba.
Kenan doguwar kenan ana miƙa cikin su da misali.
A Na'am.
Jazakumullahu khairan. Yanzu kun gani cikin alaji ya game da katattarunsa bai ga, musamman ma ya alaji ya ƙara maido tunaninsa baya. Ana gane da kyau ku? Shine abin da ake nihi. Ai kun san akwai masu irin wannan sujada, ko ga mutum ya dunkule wuri guda kamar kunkuru. An gane da kyau ku? To wannan shine abin da ake nihi, cininsa ba sa gamewa da cikinsa. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Mala ya ce kenan shine ghaira hamilin batnahu ala shay'in min fakhidaihi, ko kaɗan cikinsa baya gamewa da katattarunsa. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce rawahu Ibn al-Mubarak, Ibn Mubarak ya rawaito wannan hadisin. Yace akhbarana Fulaihun, Fulaih ya ba mu labari, sami'tu Abbas ibn Sahlin. Ku riƙe wannan sunan ko? Na san mafi yawanci samari suke son sa sunan da ba a taba ji ba. Akwai wanda su dai gurin su sama ɗansu sunan da ba a taɓa ji ba. Yanzu wajen kwakwale kwakwale wani ya kwakwalo wani suna a kwanan nan, wai menene ma Salahuddin, me sunan? Ha? Umainatu ko? Ni dai na san Umaima, amma Unainatu ko? Umainatu. To ni dai Umainatu nan ban taɓa jin sa ba. Na san Amina ko Umaima, amma Umainatu na Umainatu ni ban taɓa jin sa ba, har bincike ne ban samu ba, amma tana iya yalla akwai inda ya samo shi. Ana gane da kyau ko? Na ban taɓa jin shi ba wannan sunan. Na'am. Akhbarana Fulayh ya ce sami'tu Abbas ibn Sahl yuhaddithu, yana ba da labari, falam ahfazhu, sai ban haddace hadisin da ya gai ba. Fa haddathanihi, sai kuma aka ƙara bani labarin hadisin. Urahu zakara Isa bin Abdullahi, ina tsammanin ya ambaci Isa dan Abdullahi ne a hadisin, annahu sami'ahu min Abbas ibn Sahal, akan cewa ya ji sa daga Abbas bin Sahal. Qala, ya ce hadartu Aba Humayd as-Sa'idi bi hadha al-hadith, na halarci lokacin da Abu Humayd yake ba da labarin wannan hadisin. Malai ce haddathana Muhammad ibn Ma'mar haddathana Hajjaj ibn Minhal, hadisin da'ifi ne, alhadisu da'ifun lakin al'amala alaihi, hadisin bai inganta ba amma aikin haka yake, ciki baya gamewa da katattaru. حدثنا محمد بن معمر حدثنا حجاج بن منهال حدثنا همام حدثنا محمد بن جحادة عن عبد الجبار بن وائل عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث قال, شيء أولنا رواية فلما سجد, لوكتين da manzon Allah ya sujada, waqa'ata rukbatahu ila al-ardi, duga guyowinsa sun riga tahiya ƙasa, sun riga tahiya zuwa ƙasa lokacin da zai sujada, qabla lokacin da zai tayi sujada da ya dago daga ruku'i, qabla an taqa'a kaffahu, kamin hannayensa su kai a ƙasa. Ana gane da kyau, ma'ana sai da ya aje gwiwowinsa sannan hannuwansa ya aje su a ƙasa yayi sujada. To za mu gani, falamma sajada, lokacin da ya sujada, wada a jabhatahu, ya ɗora goshinsa baina kaffaihi, a tsakanin tahin hannuwansa kamar yadda muka nuna. Ya ce wa jafa an ibtaihi, kuma ya nisanci lallakuwarsa, ma'ana kara hannuwansa suka nisanci lallakuwarsa, ma'ana ya buɗe hannayen nasa bai game su da lallakuwa ba. Sai ya ce qala Hajjajun, Hajjaj ya ce wa qala Hammamun, Hammam ya ce wa haddathana Shaqiqun haddathani Asim ibn Kulayb an abihi an annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu labari daga manzon Allah bimithli hadha, kwatankwacin wannan hadisin. Wa fi hadithi ahadihima, amma a hadisin ɗaya daga cikinsu, wa akbaru ilmi, sai ya ce amma mafi girman ilimi na annahu hadithu Muhammad ibn Juhada, hadisin Muhammad bin Juhada ne. Wa idha nahada, ya ce idan ya tahi zai tashi, an gane ko, zai tashi daga zama ko zai tashi bayan sujada yayi tsaye, nahada ala rukubataihi, yana tashi akan gwiwowinsa, wa atamada ala fakhidaihi, ya dogara akan katattarunsa. Wannan hadisin ya kumshi abubuwa guda biyu. Hadisi ne da'ifi, Abubuwa guda biyu ya kumsa wanda suke masu wahala a cikin sallah, kuma akwai mutane masu yin shi. Waye gane sai ya nuna muna su? Na'am, bismillah, Malam Binyamin. Abu na farko wajen zuwa sujada, dago daga ruku'i kashi sujada. Na'am, aha, yawwa, na'am. Me ya fara kai? Guyoyi. To wannan hadisin haka ya nuna, sai da ya kai guyoyi sannan ya kai me? Ya kai hannuwa. To hadisin bai inganta ba. Dan haka ya ake yi? Nuna mana yadda ake yi. Aha, yawwa, hannaye za a fara kai sannan a kai me? Sannan a kai guyoyi. In kuma ka iya ka tai tare da su, amma dai kada ka kai guyoyi sannan ka kai me? Ka kai hannuwa. To bayan wannan na biyu shine na ƙarshe. Aha, shine wajen tashi. Yawwa, shi kuma zaka tashi akan me? Akan gwiwowi. Ƙara tashi mu gani. Wanga sai mai ƙarfi, sai masu jini a shika. Yawwa, to wannan shine kenan. Ana ganewa da kyau. Wannan shi ma manzo Allah ya hana yin haka. Hadisin wanga da ya ce manzo Allah na yin haka da'ifi ne. To ya zo a riwaya sahihiya, manzo Allah ya ce wa idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir. Idan ɗayan ku zai yi sujada kada ya gurhana kamar yadda raƙumi yake gurhanawa. Raƙumi da ƙawahu yake fara kai ko hannuwa? Kun san shi ma yana da hannuwa, yana da ƙawahu. Na gaba su ne mi? Hannuwa. Na baya su ne mi? Ƙawahuwa. To in ka lura raƙumi sai ya kai ƙawahuwa sannan ya kai mi? Yau to manzo Allah ce kada kai ka yi haka. Kenan ka fara kai hannuwa sannan ka kai mi? Ka kai abin ga. Yace wal yada yadayhi qabla rukbatayhi. Ana gane da kyau ko? Sannan kuma ya ɗora hannuwansa kamin ya ɗora gwiwowinsa. Duka dai sharhin fala yabruku ahadukum kama yabruku al-ba'ir. A taƙaice wannan shine kenan hadisin da ya zo akan haka bai inganta ba. Kuma ku zaka ga mutane da yawa na haka, musamman masu jin ƙarfi kamar yadda na gaya muku. Wani shi ganin ma yake iyawa ne in zai tasowa ya taso da me? Da gwiwowi, da a san yana da saura. Wannan shine kenan. Malai ce haddathana Musaddadun حدثنا عبد الله بن داود عن فطر عن عبد الجبار بن وائل عن أبيه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ناغ من الله يرفع إبهاميه في الصلاة ينا دغا أن ياتsunsa. Ana ganewa ko? Yana ɗaga ‘yan yatsunsa manya, su ne ibhamai, yana ɗaga su fi salati a cikin sallah ila shahmati udhnayhi. Shahmatul udhun huwa ma lana min al udhnayn, su ne wannan. An gane da kyau ko? Ma'ana wajen kabbara yana yin haka, Allahu akbar, kamar yadda muka gani a jiya. To hadisin bai mi ba, bai inganta ba, domin gashi na aka ce hadisi ne da'ifi. A taƙaice dai hannuwa jimƙe so ake yi hakan ga, yana ba a raba ko guda daga cikin su. Na مالك حدثنا عبد الملك بن شعيب بن الليث حدثني أبي عن جدي أن يحيى بن أيوب عن عبد الملك بن عبد العزيز بن جريج عن ابن شهاب. Shi ma wannan suna yana da kyau, ban je ana sa shi ba. Jurayj suna ne mai kyau sosai, Jurayj. Na'am. Aha, ina rubuta suna ne kamar yadda na gaya muku don saboda masu tambayar a ba su suna na musamman. Suna ɗan yayi, suna mai zahi-zahi, haka suke cewa fa. Na'am, ba na wanda ba a taɓa ji ba. Mala ya ce an ibn Shihabin an Abi Bakr ibn Abdurrahman bin al-Harith bin Hisham an Abi Hurairata annahu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya kasance idza kabbara lis-salati, idan yayi kabbara dan yin sallah, ja'ala yadayhi hadwa mankibaihi, yana sanya hannayensa daidai kahudunsa. Wa idza raka'a, haka ma idan zai ruku'i, fa'ala mithla dhalika, yana yin kwatankwacin haka. Wa idza rafa'a lis-sujudi, haka kuma idan ya dago daga sujada, fa'ala mithla dhalika, yana yin kwatankwacin haka. Wa idza rafa'a lis-sujudi, idan zai tai sujada ne, wa idan amma me yake da suna, wa idza rafa'a lis-sujudi, idan ka ce rafa'a ya daga, ya dago daga sujada. To amma lamun da aka kawo wannan Idan aka kawo lamun ba za a ce ba ya ɗago daga sujada, sai dai idan ya ɗaga zuwa yin sujada. Fa'ala mithla dhalika, yana yin kwatankwacin haka. Wa idza qama min ar-rak'atayn, haka kuma idan ya ɗago daga ruku'i guda biyu, fa'ala mithla dhalika, yana yin kwatankwacin haka. Na'am, ma'ana wannan su ne wuraren da manzon Allah yake ɗaga hannunsa. A nan mun samu ƙarin wurin sujada, hadisin bai inganta ba. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ابن لهيعة عن أبي هبيرة عن ميمون المكي أنه رأى عبد الله بن الزبير، ياغا عبد الله بن الزبير وصلى بهم، ينا مسو صلى، يشير بكفيه، ينا نوني da tahin hannunsa hina ya ƙumu, lokacin da yake tashi, yana ishara da tahin hannunsa lokacin da yake tashi, ma'ana na nuhin lokacin da yake kabara, shine in kai haka kamar ishara ne kake yi ai. Na'am. Wa hina yarka'u, haka lokacin da zai ruku yana daga hannuwansa. Wa hina yasjudu, da lokacin da zai yi sujada. Wa hina yanhadu lil qiyami, da lokacin da yake dagowa dan saboda tsayuwa. Fa yaqumu, sai ya tashi, fa yushiru bi yadayhi, sai ya nuni da hannayensa, ma'ana da ya daga hannayensa. Fantalaqtu ila ibn Abbas, sai na je zuwa wajen Ibnu Abbas, fa qultu, sai na ce inni ra'aytu ibn Zubair, lallai ni na ga Ibnu Zubair salla salatan, yayi wata irin sallah, lam ara ahadan yusalliha, ban taba ganin mutum mai yin irin ta ba, ko ina sai ya daga hannu in yi kabbara. Fa wasaftu lahu hadhihi al-ishara, sai na nuna masa wannan daga hannun, wannan isharar da yake gayi. Fa qala, sai Ibnu Abbas ya ce in ahbabta an tanzura ila salati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, in dai har kana so ka yi kallo zuwa ga sallar manzon Allah, faqtadi bi salati Abdullahi ibn Zubair, to ka yi koyi da sallar Abdullahi bin Zubair. Ma'ana sai ƙara tabbatar masa da haka ne sallar wa take, sallar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kun san da hatta a wannan lokacin da sunna ta zo ne ya shahara ɗaga hannu ba a wurin sujada ba, amma a da wurin kabarar harama kawai ake ɗaga hannu. An gane da kyau ko? Lokacin da karatu ya yawaita, karatun hadisi suka yawaita, sai aka san ashe ba wajen kabarar harama kawai ake mi ba ake ɗaga hannu shine. To kun ga hatta a lokacin sahabbai su ma, lokacin tabi'ai su ma irin wannan ba su san sa ba sai da me yake da suna karatu ya wajiba ko kuma hadisin ya zo a gare su. Mala ya ce haddathana Qutaybah ibn Sa'id wa Muhammad ibn Abana, al-ma'na ma'ana qala sun ce haddathana an-Nadr ibn Kathir, yani as-Sa'di, yana nuhin bin Kathir as-Sa'di. Qala ya ce salla ila janbi Abdullah bin Tawus, yayi salla a gehe na Abdullah bin Tawus fi masjid al-Khayf, a masallacin al-Khayf, ana cewa Khayf ana cewa Khayf, wani masallaci ne da yake a me yake da suna a Mina, da yake a Mina, an san Mina ko? Na. Fakana idza sajada as-sajdata al-ula, sai kasance idan yayi sujada ta farko, farafa ra'sahu minha, sai ya dago kansa daga wannan sujadar, rafa'a yadaihi, yana daga hannayensa, tilqa'a wajhihi, a gabansa. Fa ankartu dhalika, sai ne masa inkarin haka, dan me yasa wajen sujada zaka daga hannu? Fa qultu li Wahayb ibn Khalid, sai nace ma Wahayb bin Khalid, ma'ana na bashi labarin abunda na gani. Fa qala lahu, sai ya ce masa, fa qala lahu Wahayb ibn Khalid, sai Wahayb ya ce masa tasna'u shay'an lam ara ahadan yasna'uhu, na ga kana wani abu ko kuma kana aikata wani abu wanda ban taba ganin kowa yana aikata sa ba. Fa qala ibn Tawus, sai Ibn Tawus ya ce ra'aytu abi yasna'uhu, na ga ma'aifina yana aikata sa ne. Wa qala abi, shi kuma ma'aifin nawa ya ce ra'aytu ibn Abbas, na ga Ibn Abbas yasna'uhu, yana aikata sa. Wala a'lamu illa annahu qala, kuma ba abun da na sani face shi Ibnu Abbas kin ya ce ne kana nabi sallallahu alaihi wasallama yasna'uhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikata sa. In kana so ka san silsila ta hadisi to ga bayanin, ana ganewa ko? Wani tabi'u tabi'ina ne ya ga wani tabi'i, wani abokinsa yana sallah. Tabi'u tabi'ina su ne wanda sun ga wanda suka ga sahabbai.
An gane da kyau ko? To ya ga wani na sallah ne sai yi masa inkari, yana ɗaga hannu a wajen sujada. In ya ɗago daga sujada ta farko sai ya ɗaga hannu, Allahu akbar, ya zamna, Allahu akbar, ya tai wata sujada. Sai ce masa ban taɓa ganin wanda yake wannan abin da kake yi ba. Sai ce masa babana, baban shi wane ne? Tabi'i ne ko sahabi? Tabi'i ne. Babana ya ce ya ga Ibnu Abbas yana yin haka, shi kuma Ibnu Abbas ya ce ya ga manzon Allah ne mi sallallahu alaihi wasallam yana haka. An gane da kyau ko? To haka ne fa ake rawaito hadisi, haka ne ake rawaito hadisi. Wannan shine kenan. Wanga ya rawaito daga wanga, shi ma wanga ya rawaito da wanga, shi ma wanga ya har aka tuƙe zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan littafin haka ne shi yake tahi. Sauran littafan da kuke gani irin su Bulugul Maram, irin su Umdatul Ahkam da sauransu, su ana cire wannan salsala ce. Shi yasa za ku gani kai tsaye sai a ce an Ibnu Abbas ko an Ibni Abbasin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an gunce wa'ancan ne. Wannan shine kenan. Kuma ina ne ake cirato su? Daga irin wannan littafan ne. Su ne dama mabuga, su ne asali, da gare su ne ake huɗu irin wannan hadisan na su Bulugul Maram da su Umdatul Ahkam da sauransu. Amin ya rabbal alamin. Malam ya ce حدثنا نصر بن علي أخبرنا عبد الأعلى حدثنا عبيد الله النافع عن ابن عمر أنه كان إذا دخل في الصلاة. ابن عمر يا كسنتي إذن يشجع أتكين سلا كبر، yana yin kabbara, wa rafa'a yadayhi, kuma ya daga hannayensa, wa idza raka'a, haka kuma idan yayi ruku'i yana cewa yana daga hannayensa, wa idza qala sami Allahu liman hamida, haka ma lokacin da yake cewa sami Allahu liman hamida yana daga hannunsa, wa idza qama min ar-rak'atayn rafa'a yadayhi, haka ma idan ya dago daga ruku'i guda biyu yana daga hannayensa, wa yarfa'u dhalika ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana cewa wannan daga manzon Allah ne. Shine ma'anan wa yarfa'u dhalika, kaman ka ce hadisun marfu'un. قال أبو داود، أبو داود الصحيح قول ابن عمر وليس بمرفوع. Magana mafi inganci maganar Ibnu Umar, maganar Ibnu Umar ce, ba magana ba ce ta kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana yana nuhin hadisi ne maqtu'i, ba hadisi ba ne marfu'i, shine abin da yake nuhi a magana mafi inganci. قال أبو داود وروى بقية أوله عن عبيد الله وأسنده، ورواه الثقفي عن عبيد الله وأوقفه على ابن عمر. شيما يا سيد حديث ابن عمر. قال فيه ياتي أتكين وإذا قام من الركعتين، إذن يدغو daga ruku'i guda biyu, yarfa'uhuma ila sadiyaihi, yana daga hannayensa zuwa ga kirjinsa. An gane ko? Kenan nau'i na uku na mi na daga hannu. Kenan kaka ga mutum ya daga hannu haka ka ce bai iya daga hannu ba, haka ma ya tabbata daga hannu daidai da ƙirji. Na'am. Yace a wa hadha huwa sahih, wannan shine magana mafi inganci a cikin wannan riwayar. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa rawahu Al-Layth bin Sa'd wa Malik wa Ayyub wa Ibn Jurayj mawqufan, su kuma su ma sun rawaito shi mawqufi zuwa ga Ibn Umar. Wa asnadahu Hammad ibn Salama wahdahu an Ayyuba wa lam yadhkur Ayyub wa Malik ar-raf'a. Dukkan su su ambato cewa hadisin daga manzon Allah ba ne. Yace idza qama min as-sajdataini, idan ya tashi daga sujada guda biyu sai ya ambaci sauran hadisi, ma'ana shi ma yana daga hannu. Wa zakarahu al-Layth fi hadisihi qala Ibn Jurayj fihi qultu li Nafi', ya ce sai nace ma Nafi', akana Ibn Umar yaj'alu al-ula arfa'uhunna, shi Ibn Umar ya kasance yana sa daga hannu na farko ya kasance ya yi zuwa sama? Qala la sawa'an, ya ce a'a, daidai yake yin su. Ana gane da kyau ko? Ma'ana baya bambantawa, kabbara ta farko yayi haka, kabbara wadda zai tahiya wajen ruku'i yayi haka, ko kuma yayi haka. A in ya fara da haka to har ya ƙare haka yake yi, iri ɗaya yake yi. Ana gane da kyau ko? Shine abin da yake nihi. Fa ashara ila thadiyaini wa asfala min zalika, sai yayi nuni zuwa ga me yake da suna asadiyain, su ne ƙirji, Wa asfala min zalika, da abin da yake ƙasa gare sa, domin in kai haka kenan kun gani kirjinka da zuwa nan duka ya shiga a ciki. Na'am, kenan yana nuni ne ta yanda yake daga hannun nasa. Malamai sun yi kai kawo dangane da menene hikima ta daga hannu a wajen sallah, kabbara da ake a daga hannu. Wasu malamai suka ce hikima a ciki shine in kai haka kamar, domin in kai haka za ka yi me? Za ka yi haka, to kaman ka mai da duniya bayan ka ne, haka haka ke tahi, yanzu na fuskanci Allah. Allah gane da kyau ko? Haka malamai suka ce. Wasu kuma malamai suka ce a'a, yin haka kamar sarawa ne ga Allah, kamar girmama Allah Maɗaukakin sarki ne, kamar gaisuwa ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Ku gaisuwar ku gama hannu ko? To in ga zaka gaida Allah haka zaka yi. Ana gane da kyau ko? Kuma wannan yana da ƙanshin gaskiya, domin manzo Allah ya ce al-musalli yunaji rabbahu, wanda yake sallah kamar ya zo gaida Allah ne, kamar ya zo ganawa ne da Allah Maɗaukakin sarki. Wasu malamai suka ce ko ba haka nan ba ne, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hikima shine kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ko ba don wannan ba dai, in kai koyi da manzon Allah zaka samu lada a cikin haka. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Wajen yin kabbara tare da faɗin Allahu akbar ake ko kuma bayan an ce ko ya?
Eh. Jazakumullahu. Wannan tambayar bayan mun kare sallah akwai dan uwa da yi ta ajiya. Bari mu kila wanga hadisin sai mu yi bayanin shi. Na'am. مالك حدثنا القعنبي عن مالك النافع أن عبد الله بن عمر، للي عبد الله بن عمر كان إذا ابتدأ الصلاة، يا كسنتي إذن يفار سلا، يرفع يديه، ينا دغ hannayensa، حذو منكبيه، daidai kahudunsa. Wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, haka ma idan ya dago kansa daga ruku'i, rafa'ahuma, yana daga su, duna zalika, amma ƙasa ga haka. Ana gane da kyau ko? Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce lam yadhkur rafa'ahuma duna zalika, ya ce ahadun ghaira Malikin fi ma a'lam, ya ce babu wanda ya ambaci cewa yana ɗaga su ƙasa ga haka kowa in ba Malik. Ma'ana yana nuhin babu wanda ya ambaci cewa ana bambantawa wajen ɗaga hannu a wajen ruku'i da a wajen sujada in ba riwaya ba ta Imam Malik, sai kasance kenan riwaya ce shadda. Ana gane da kyau ko? Na'am. A takaicen wa masu girma, ɗaga hannu a cikin sallah kana da zaɓi guda uku dangane da nau'in ɗaga hannu, dangane da kuma ɗagawar da kuma kabbara. Nau'in ɗaga hannu na farko, in ma ka ɗaga daidai da kafaɗa, an gane, daidai da kafaɗa, kuma kana iya kai hakan ga ko kuma kai haka, daidai da kafaɗa ne duka. Shine nau'i na farko. Nau'i na biyu shine daidai da me? Daidai da kunnuwa, ba daidai da kai ba kenan. Shine nau'i na biyu. Gashi irin wannan in kana cikin jam'i in kai sai ka bige ma wani baki. Wannan shine kenan. Nau'i na uku wanda ya yi daɗi a cikin jam'i, amma ni ina jin ɗayan wahala shi kaɗan, shine daidai da nan. An gane ko? Shi domin shi za ka yi sai ka bankare, dan nan ake so ya fuskanta kenan, sai ka yi haka. Wannan shine nau'i na nawa? Na uku. Wani nau'i yahi? In dai kun gane ka'idar shi to za ku ba da amsa. A duka sun yi, tunda ya tabbata manzon Allah yayi. Al-ibadatul waridatu ala wujuhin mutanawwi'a tuf'alu ala jami'i wujuhiha fi awqatin mukhtalifa. Ibada da ta zo da nau'i daban-daban ana yin ta a kowanne irin wannan nau'ukan, amma a lokuta mabambanta, ba a lokaci ba ka ce dukkanin nau'in nan guda uku za ka yi. Ana gane da kyau ko? Na'am. Kinan yau in kai wanga nau'i ko wanga sallah kai wanga nau'i, wata sallah sai kai wani nau'i. Amma ba kana in ka zo ruku'i ba ka ɗaga sama, in ka zo sujada ka ɗago nan ne, shine aka ce bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nau'in da ya fara da shi yake karewa, sai in dai mutum ya manta wannan kuma afallahu amma salaf. Sai abu na biyu shine game da kabbara daga hannu, shi ma kala uku ne. Ya tabbata manzon Allah wata ran sai ya ce Allahu akbar, Sai ya ɗaga hannu. Wataran kuma sai ya ɗaga hannu ya ce Allahu akbar. Wataran kuma tare ke Allahu akbar. An gane da kyau ko? Duk wanda kai yayi. Ana gane da kyau ko? Kada ka ce wannan limamin dan kwakwale kwakwale ne, sai ina ya samu boy sai ya yi kabbara sannan ya daga hannu. To wannan shine kenan. Wallahu ta'ala a'lam. Duk wanda kai kuma yayi. Abinda aka yi so wata ran kai wanga, wata ran kai wanga. Na'am. In akwai tambaya wadda ta shahi daga hannu kawai, in babu ta sai mu wuce gaba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Eh, shi dai ta da kunnuwa, shi dai hannun dai haka ne ya kamata. Ana gane da kyau ko? Domin in kai hakan ga bai yi ba. Amma ko da a ce nan ne ya daidaita da kunnuwa duka babu laihi. Ya kasance ƙasan hannun ne ko tsakan hannun ne ko saman ne, inda ya daidai da kunnuwa babu laihi akan haka. Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Za a taso daga mutum ya yi sujada zai miƙewa ya tashi.
Na'am.
Eh, kabbarar daga zaune za a yi ta ko sai ya miƙe tsaye za a yi kabbara?
Eh, shi ma wannan mutum yana da zaɓi. Ka taso daga zamne za ka miƙe tsaye ko? Eh, shi ma kana da zaɓi. Kana iya kai Allahu akbar ka tashi tsaye, ko kuma sai ka tashi kai Allahu akbar. Amma abin da yake dacewa ka yi Allahu akbar kin sai ka yi tsaye, ko kuma ka yi su a tare. Akwai malaman da suke ganin a'a, a wannan wurin dole sai ka yi kabbarar ka yi tsaye ko a ta yi tare. Kada ka yarda ka shiga cikin wani aiki baka yi da mi ba, baka yi da kabbara ba. Wannan gaskiya matsala ce wadda take an yi tsauri sosai a cikinta. Ana gane da kyau ko? Har na taɓa samun ma wani me yake da suna da ya taɓa yi mini magana, ce malam an ce muna ba a shiga wani aiki ba a yi da kabbararsa ba, ba a yi da kabbarar aikin da aka ƙare ba, kai kuma na ga har kana tsaye ma kana yi da kabbara. Ana gane da kyau ko? To kun ga wannan sun tasirantu ne da fatawa ta al-Imam Ibn Usaimin, shi ke da wannan fatawar. Kusa al-Imam Ibn Usaimin akwai fatawukan da shi kaɗai yake banta da su, to shi ke da wannan fatawar. Amma al'amari na kabbara al'amari ne wanda yake me yake da suna babu wani kamar tsanantawa a ciki. Shi dai al'ahammu dai ka yi kabbarar, wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Ka taso ne kai ko kana cikin tashi ne kai ko sai da kai tsaye kai, duka wannan dai al'ahammu ita kabbarar ba ta ma daga cikin me rukunai na me na sallah. Ta farko ita ce take cikin rukunnan sallah wadda in babu ta sallar ta lalace, wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Kenan idan wannan sai ba mutum ya ji sun saya sannan zai kabbar ya tashi, ko kuma idan ya kasance mutum ya miƙe ba sai ya kabbara?
Shi ma wannan duka yana da zaɓi. A za ku gwajin sassu istiraha, akwai wanda sai sun yi Allahu akbar sannan sai su miƙe tsaye, akwai wanda sai sun ɗan zamna sai sun miƙe tsayin sannan su yi mi su yi kabara. Duka wannan ya halatta a yi, wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Al'amru wasi'un. Za mu ci gaba kenan. Mali ce babu man zakara annahu yarfa'u yadayhi idza qama min ath-thintayn. Babu mai bayani game da wanda suka ambaci cewa manzon Allah yana ɗaga hannayensa idan ya tashi daga raka'o'i guda biyu. Ana gane da kyau? Ya yi zaman tahiya lokacin da zai tashi ya je raka'a ta uku. To malumai sun ce manzon Allah yana ɗaga hannu, kuma ga dalilin suna cewa yana ɗaga hannu. حدثنا عثمان بن أبي شيبة ومحمد بن عبيد المحاربي قال حدثنا محمد بن فضيل عن عاصم بن كليب عن محارب بن دثار عن ابن عمر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم manzon Allah ya kasance idza qama min ar-raka'ataini, idan ya tashi daga raka'o'i guda biyu kabbara, yana yin kabbara, wa rafa'a yadayhi, kuma ya daga hannayensa. Ana gane da kyau ko? Shi ma wannan kana da zaɓi, ka ƙare zaman tayya sai ka yi Allahu akbar sai ka miƙe tsaye, ko kuma ka miƙe tsaye sannan ka ɗaga hannu tare da kabbarar. Ana gane da kyau ko? Na'am. مالك حدثنا الحسن بن علي حدثنا سليمان بن داود الهاشمي حدثنا عبد الرحمن بن أبي الزناد عن موسى بن عقبة عن عبد الله بن الفضل بن ربيعة بن الحارث بن عبد المطلب عن عبد الرحمن بن الأعرج عن عبيد الله بن أبي رافع عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم دقى منزن الله أنه إذا قام إلى الصلاة يا كسنتي إذن يتاشي زوا صلى المكتوبة صلى تفرلا كبر ينا ينكبر wa rafa'a yadayhi sai ya daga hannayensa hadwa mankibaihi daidai kafadunsa wa yasna'u mithla dhalika yana yin kuma kwatankwacin haka idza qada qira'atahu idan ya kare karatunsa wa arada an yarka a yaso yayi ruku'i wa yasna'uhu idza rafa'a min ar-ruku'i haka yana daga hannu idan ya dago daga ruku'i wala yarfa'u yadayhi fi shay'in min salatihi kuma baya daga hannunsa a komai na daga sallarsa wa huwa qa'idun inda yana zamne. Wa idza qama min as-sajdatayn haka kuma idan ya dago daga sujada guda biyu rafa'a yadayhi yana daga hannayensa kadhalika haka wa kabbara kuma yi kabbara. Qala Abu Dawud fi hadith Abi Humayd as-Sa'idi hina wasafa salatan nabi sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya siffanta sallar manzon Allah ya ce idza qama min ar-raka'atayn idan ya tashi daga raka'o'i guda biyu kabbara yana kabbara wa rafa'a yadayhi sai ya daga hannayensa hatta yuhadhi bihima mankibai har sai ya daidaita su da kahadunsa kama kabbara inda iftitahi salati kamar yadda yake kabbara a wajen buɗe sallah. حدثنا حفص بن عمر حدثنا شعبة عن قتادة عن نصر بن عاصم عن مالك بن الحويرث قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم ya ce na ga manzon Allah yarfa'u yadayhi yana daga hannayensa idza kabbara idan ya kabbara wa idza raka'a da kuma idan yayi ruku'i wa idza rafa'a ra'sahu min ruku'i da kuma idan ya dago kansa daga ruku'i hatta yablugha bihi ma furu'a udhunayhi har sai ya kai wannan hannayen nasa a wajen reshen kunnuwansa ma'ana yana daga hannuwan har zuwa kunnuwa. حدثنا ابن معاذ حدثنا أبي حاء وحدثنا موسى بن مروان حدثنا شعيب يعني ابن إسحاق المعنى معنى دكان سرويت عن إمران دقى إمران عن لاحق دقى لاحق wannan shi ma suna ne wanda ba a saba sa shi ba Lahiq an gane ko Lahiq na'am. Duk wanda ya rasa sunan da ya sa dan shi ya tuntuɓo ne ana gane da kyau ko ga sunan sunaye duk sunan da na gamu da shi ban saba jin shi ba nan nake rubuta shi. Na sunan musamman sunan mata shine yake ma mutane wahala to duk akwai su insha Allah. Na malici an Bashir ibn Nahikin qala qala Abu Huraira law kuntu qaddama an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam da a ce ina gaban manzon Allah lokacin da yake daga hannunsa wajen kabbarar harrama la ra'aitu ibtaihi da na ga lallakuwarsa ma'ana dan yanda yake me yake buɗe hannayensa. Zada Ubaidullah ibn Mu'adh qala yaqulu lahiqun lahiq ya ce ala tara annahu fi salati shin baka gani shi Abu Hurairah a cikin sallah yake wala yastati'u an yakuna qaddama Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kuma ai baya iya ya kasance gaban manzon Allah shi yasa ya ce da ina iya zamantowa gaban manzon Allah to tunda ni sallah nake kenan ban iya yi. Wa zada Musa ibn Marwana Arraqiyu ya'ni idza kabbara yana nufi idan ya kabbara rafa'a yadayhi yana daga hannayensa har sai horin laƙuwarsa ya bayyana. حدثنا عثمان بن أبي شيبة حدثنا ابن إدريس عن عاصم بن كليب عن عبد الرحمن بن الأسود عن علقمة قال قال عبد الله علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة من ظن الله يكو يد مسلى فكبر سي كبر ورفع يديه سي دغ hannayensa falamma raka'a lokacin da ya ruku'i tabbaka yadaihi ya hada hannayensa baina rukubataihi a tsakanin gwiwowinsa. Waye gane wannan maganar? Bari mu ida hadisin. Qala ya ce fa balaga zalika Sa'adan sai labari ya isko ma Sa'ad fa qala sai ya ce sadaka akhi dan uwana yayi gaskiya qad kunna naf'alu hadha a da mun kasance muna aikata haka Thumma umirna, sai aka umurce mu, bi hadha, da wannan, ya'ni al-imsaka ala rukbataini, kame gwiwowi guda biyu. Ana gane da kyau ko? Na'am. Wa ya gane wannan hadisin? Wani sahabi ne ya ce manzon Allah ya koya mana ruku'i. Da ya koya mana ruku'i sai ya nuna mana in za ka yi ruku'i sai ka game hannayenka ka sanya su a tsakiyar me? A tsakiyar gwiwowinka. Da labari ya isko ma Sa'ad sai ce ya yi gaskiya, amma dai wannan a farkon musulunci ne, da ƙarshe an canza sai aka ce hannuwan kama me za a yi da su? Gwiwowi za a yi da su. Malam Binyamin, ka gane koyo a sake. Malam Husaini taso, ko Hassan ne? Ni ban iya bambanta su har yanzu. To wani ya taso cikin ku. Na nuna mana yadda ake nihi. A da ya suke yi? Sai ka game gwiwoyinka. Wanda hannu masu wannan ra'ayin kuma ga.